Yadda muka yi magana a baya, yadda za ka yi hacking na WhatsApp, to yanzu mun kawo muku wani hanya mafi sauƙi yadda za ka gane an yi hacking na WhatsApp naka.
Andas ut. Du är tillbaka. Innanför dörren pågår allting som vanligt fortfarande.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A koda yaushe mu ne naku AA Matasa TV, wanda muke gabatar muku da ababe akan technology da zamantakewa da yanayin rayuwa. To, in ba ku manta ba, a baya mun muku bayani akan yadda ake hacking ɗin WhatsApp. To yanzu kuma mun kawo muku bayani hanya mafi sauƙin da zaka gane cewa an yi hacking ɗin WhatsApp naka. Abin da muke buƙata a gare ku ba komai ba ne, kalmar subscribe a rubuce za ku gani a ƙasa da jan rubutu. Kana danna sai kararrawa za ta fito ma, sai ka danna alamar kararrawa saboda in an yi sabon bidiyo ya shigo ma, wanda ake kira da Turanci notification. To, abin da muke so muku bayani akan yau shine yadda za ka san cewa an yi hacking na WhatsApp naka ko kuma ba a yi ba. Don mutane da sun mana magana akan cewa mun yi bayani akan yadda ake hacking WhatsApp din, to ta yaya mutum zai san an yi hacking na WhatsApp nasa? Shine muka ce to wannan abu ne mafi sauƙi da kuma yana da ɗan wahala, dole sai an ɗan zurfafa bincike kafin a samu. To alhamdulillah, Allah ya taimake mu mun dace da wannan abun. Don haka ku biyo mu a sabon bidiyo namu. In ka je kasan wannan bidiyo din, zaga inda aka rubuta da kalmar Turanci comment. In kana da wani ƙarin bayani ko tambaya sai ka mana, ko kuma a gefen ka ta ka riƙe wayanka hannunka na dama, za ka kalla inda aka rubuta da kalmar subscribe, wani jan rubutu za ka gani. Kana taba shi, inda kai sabon zuwa ne, zai nuna ma saboda mun sake sababbin videos ka same su, saboda irin wannan abubuwan garaɓasa kar ya barka. A gefen ka na hagu kuma za ga wani hannu haka da alamun like. In bidiyo din ya burge ka sai ka danna mana like. In kai kasan akwai comment, kana da ƙarin bayani ko kuma wani tunatarwa ko kuma wani dan faɗakarwa, muna marhaba da shawarwarinku da irin abubuwan da kuke bamu. In Allah ya yarda za mu ci gaba da faranta muku. Mu ne naku AA Matasa a koda yaushe. Ni ne naku Ali Jibrin, wanda nake gabatar muku da duk wayansu sabbin ababe a ƙarshen mako zuwa tsakiyar mako har zuwa ƙarshen wata. To yau ma mako ta ƙara zagayo da mu. Ku biyo mu a cikin sabon bidiyo namu don mu ɗaura a inda muka tsaya.
Kan da aka yi hacking naka, zaka zo nan wajen kowane WhatsApp kake amfani da shi, duk dai abin ɗaya ne, zai nuna ma WhatsApp web ɗin. To zaka zo ka danna wajen madanne guda uku nan. In ka taba shi, gashi nan zai kawo maka WhatsApp web. Kana shiga a nan wajen, inda kana tunanin wani ne hacking naka, ka gani an rubuta wani kalma na "log out from all device". To wannan ɗin gashi nan wajen currently active, ba da shi zaka amfani wajen log out wannan. To kana shiga zai nuna maka cewa an riga da an yi hacking naka. In dai har kana tunanin wani ne ya hacking naka ko kuma wani ya karɓi wayanka baka dan yarda da shi ba, sai ka gwada shiga WhatsApp naka gani shin ya ɗauki details naka ne ko bai ɗauka ba ne. To kana danna log out wannan, shikenan, abin da zai nuna maka cancel ko log out, sai ka danna log out. Kana danna shi, already kai ka riga ka fita, zai kawo maka direct ma wajen scanner, ka riga ka fita. To shi yanzu wannan abubuwan ba zai mar aiki ba. Gashi nan gaba ɗaya WhatsApp na shi ya riga da ya tsaya, ba zai taɓa yi mar aiki ba saboda kai ka riga ka fitar da shi, ka nuna mar cewa kai ma ashe ka san da abun. Gashi nan zai mayar da shi direct wajen scanner, yana buƙata a ƙarin scanning nashi kafin ya hau. To shine da zaka log out nashi in kana tunanin cewa wani ya ɗauki wayanka, kana shakkan shi, sai direct abin da zaka fara shiga, ka shiga nan zai nuna maka wajen WhatsApp web wannan. Kana shiga zai nuna maka cewa in akwai kenan. In ya nuna maka direct scanner kamar hakan ya nuna ma direct, to already a ba yayi ba ɗaura ma wani waya a kai ba, ma'ana an sata account naka ko kuma wani yana amfani da account. Amma in ya kawo maka cewa log out a ƙasa, to already wancan wanda ya karɓi wayanka din ya riga ya ɗaura abun. To shine abin da muke so mu faɗakar akai. Abin da muke buƙata da ku a subscribe naku ne, kuma muna koyar da wannan abin ne ba wai don wani ya je amfani da shi ba ne don cimma burin shi ba. A'a, muna koyar da wannan abubuwa ban technology nan saboda ka sani cewa ana iya yi hacking na WhatsApp naka a kowane lokaci ba tare da kai ka sani ba. Wani wanda ka yarda da shi ma zai iya ɗauka ya yi amfani da shi. Mun gode, mun gode da irin haɗin kan da kuke bamu. In kai sabo ne, kar ka manta ka danna mana subscribe da alaman kararrawa. A ƙasan akwai like da comment. In ka shiga wajen comment, in kana da wani shawarwari ko wani ƙarin bayani, muna marhaba da shi. Mun gode, mu ne naku AA Matasa.